Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar wasiƙa, kashi na 65. Bari Ali ya shigo ko Kabir sai na tambaya wa ya ɗauki wayata, in ya so sai in kira miki ita. Amma kafin na yanzu ina son ki haɗa min ti na sha, sai ki zuba min abinci gashi can a kula, zan wanke bakina. To, ta amsa cike da shagwaba. Murmushi ya sake ta. Ba ƙaramin burge shi take ba idan tana masa shagwaba. Ko ba komai hakan da take yana nuna masa shine gatanta, kuma shine wanda zai share mata hawaye ya fahimci damuwarta. Dama mace da shagwaba aka santa, ba kamar namiji ba. Ya fara taka cike da ƙarfin hali yana jin ƙirjinsa kamar zai rabe gida biyu. Sai dai baya son ya nuna, don kar ta gani hankalinta ya tashi. Sai da ya shiga ban ɗakin ya rufe, sannan ya dafe kansa ya durƙushe a ƙasa ya cije bakinsa, alamar yana jin azaba sosai. Sai da ya limshe ido ya buɗe a hankali, sannan ya yunƙura ya tashi yana ambaton Allah a zuciyarsa. Ya ƙaraso gurin tab ɗin da yake. Laila. Tana fita ta nufi inda su Momi suke zaune tana hawaye. Ta zauna tana jin kuka na son ƙwace mata. Bata taɓa sanin haka take kishin Talba ba sai yau. Ji ta kamar a ce tana da wuƙa a hannunta yanzu ta yanka Aminatu. Ke lafiya? Hajiya Saratu ta tambaya. Mama, ina shiga ɗakin nan na same ta rungume da shi. Ne magana har tana cewa wai tasirin asirin ma sai ta hana shi aure na. Imagine, ‘yar ƙauye kamar wannan za ta faɗa min magana. Momi ta saki baki da mamaki. Ashe ‘yar iska ce? Ita Aminatin ta faɗa miki haka? Shi Talban kuma yana nan? Ita wannan yarinya har ta samu baki? Goyon bayan ta mai. Ta amsa tana share hawayenta. Hajiya Saratu ta taɓe baki. Ai raba kanki da 'yan ƙauyen nan. Ai idan suka shigo birni sun fi 'yan birnin iskanci da nuna isa. Ke ko kishi kike da 'yar ƙauye sai an fi santa da ke. Ai 'yan ƙauyen nan ƙwace miji suke yi. Duk wata kisa da kisisinar shiga zuciyar miji sun sani, kuma ba sa barin maza a banza. Tab ɗijan, Laila ba ƙaramin aiki ne a gabanmu ba. Tun yanzu kenan? Me kike tsammani nan gaba? Momi ta faɗa, sai Hajiya Saratu ta yi ƙwafa. Ki bar komai a hannuna. Wallahi wannan bokan ya iya aiki. Shi yasa ma nake son Laila ta tafi koma me zai mata ya mata a can, abubuwa su fara tafiya yadda muke so. Ya faɗa min da bakinsa cewar da jaɓa ma za a yi aikin. Kin san ko yadda jaɓa take da wari, dole ne ma zai rabu da ita. Yauwa, haka muke so, cewar Momi. Sai Laila ta sake share hawayenta tana kallon Hajiya Saratu. Menene jaɓa, mama? Wata aba ce mai shegen warin tsiya. Za ki ganta kamar ɓera, amma ita wari ne da ita sosai. Ba a son tana raɓar mutane saboda warinta. Laila ta ɗan shinshina jikinta. Amma fa ni ina jin wani irin wari mara daɗi. Ni ban ma taɓa jin wari irinsa ba. Ko ɗazu sai da na yi wanka sannan na daina jinsa. Sunan Aminatu kika ba da ko nawa? Daga Momi har Hajiya Saratu kallon Laila suke da mamaki. Tun kwanan baya na fara jinsa. Ina jin yau kwana 3 kenan. Warin har hawa kaina yake. Laila na kai aya kiran Madina ya shigo wayarta. Sunan Madina na nunuwa a sikirin ɗin wayan gaban Laila ya mugun faɗuwa. Miƙewa ta tsaye ta nufi wani ɓangare na asibitin da ke nesa da su Momi, ta yadda ba za su iya jin wayarta da Madina ba. Menene? Madina ta yi murmushi tana gyara kwanciyarta akan gado. Ƙawata kenan. Kawai na kira ne na gargaɗe ki. Kar ki kuskura wani ya ji magana da muka yi. Kina magana kamar kin manta wace ce ni, Madina. Kina tunanin za ki iya juya ni yadda kike so ne? Na san wace ce ke mana. Laila Ma'azu Shinkafi. Kin yi wasa da damar ki ne, shi yasa nake taya ki jefa ƙwallo a raga. Dan ƙaddara ki tana hannuna. Abun mamaki. Wai Madina ce take min wannan maganar. Kina wasa da wuta a hannunki ba tare da kin sani ba. Ke ce dai kike wasa da wutar. Kin san babu yadda za a yi rayuwata ta lalace, na cire rai daga samun abin da nake so, kuma ke da kika haddasa komai na saka miki ido. Ko ba komai ni da ke ƙawaye ne, ya kamata a ce idan na faɗi ke ma ki faɗi. Duniya tana bani tsoro wani lokacin. A ce abokiyarka da kuka taso tare tun kuna yara, rana ɗaya ta koma maƙiyarka. Haka ne, duniya tana cike da abubuwan ban mamaki kala-kala, Laila. A ciki akwai auren Talba da Aminatu, ga kuma butulce min da kika yi. A tunanina, a yadda muke da ke, idan kika fahimci ina son Talba za ki iya yafe min shi, ko da a munafunce ne. Sai ga kin bani mamaki, a lokacin ne na ƙara fahimtar cewar abotar da nake da ke akwai yaudara a ciki. Yaudara ta wuce wadda kika min? Wataƙila da auren Talba nake ma haka za ki riƙa soyayya da shi a waje. Ban kira ki saboda mi wannan maganar ba, na kira ne kawai na gargaɗe ki. Me yasa kike jin tsoro?
Ashe ma ke ƙaramar 'yar iska ce. Ina jin tsoron yadda duniya da 'yan uwanki za su kalle ki idan na fallasa asirinki, Laila. Ba ni kaɗai duniya za ta kalla ba, har da ke. Ni iyakar abin da duniya za su ji a kaina shine na cin amanar ƙawancenmu. Ke kuma fa, 'yar aikin gidanku kika binne gawarta tare da mahaifiyarki ba tare da sanin kowa ba. Laila ta yi murmushi. Madina kenan. Idan kina son asirin ki ya rufu, ba sai kin tona nawa ba. Za ki iya faɗa mutanenki su nisanta daga inda Aminatu za ta gansu, ko kuma ma su kashe ta. Ke da su hankalinku ya kwanta. Kin ga babu wanda zai san kin aikata hakan, sai ni, ni kuma ba zan faɗa ba. Madina ta yi shiru tana nazari. Sannan ta tashi zaune ta girgiza kai kamar tana gabanta. Kina ta ƙoƙarin ƙaƙaba min abin da ban aikata ba, saboda ni da ke mu zama masu laifi ɗaya ko? Ni ban ɗauke Aminatu ba, ban kuma san wanda ya ɗauke ta ba. Haka kuma babu wasu mutane da nake aiki da su da za su ɗauke ta. Madina, kar mi haka mana. A daren da abin ya faru ina gida. Momi kuma bata san da maganar auren ba balle a zarge ta. Haka ni ma. Sannan a daren Talba ya ce mota ta hasko su. Shi yasa ma ya zo gida yana zargina ni da Kabir. Ni kuma ban fita ba a ranar. Babu kuma dalilin da zai sa Kabir ya yi masa haka. Saboda Kabir ba san Aminatu yake ba, balle ya ɗauke ta don kar Talba ya aure ta. Haka kuma ba kyamar aurenta yake da Talba ba, balle ya ɗauke ta gudun kar Talba ya aure ta. Sannan da kika sace ta kika rasa yadda zaki da ita gudun kar asirin ki ya tonu. Sai kika yi amfani da mutanenki kika sa suka tura Kabir saƙo saboda Talba ya zarge shi. Kin ga kenan ke kin fita. Saboda kin san yana zargina da Kabir. Kin iya gyan Madina, kuma na jinjina miki. Sai dai kuskuren da zaki a yanzu shine na wasa da damar ki ki tona kanki asiri. Madina ta ji gabanta ya mugun faɗuwa, sai dai bata yarda ta nuna ba. Abin da kika tsara a ranki kenan? To idan kuma akwai wani mai son ganin bayan Aminatu ko Talba fa? Wa ya sani ma ko ke da kanki mai maganar akwai hannunki a ciki? Na kira ne kawai in gargaɗe ki, kar ki yarda ki faɗa kowa maganar da muka yi. Kuma ido yana kanki a yanzu. Kar ki manta da sharaɗan da na baki idan ba so kike asirin ki ya toni ba. Sharaɗai? Eh, ko har kin manta? Ban faɗa miki ki janye zancen aurenki da Talba ba? Laila ta buga wani uban tsaki ta kashe wayar. Sai Madina ta miƙe tsaye tana kwafa. Oke, kashe min waya kika yi? Tana faɗin hakan ta ɗago da sauri ta kalli ƙofa, jan an turo ƙofar an shigo. Hajiya ta tsaya jikin ƙofar tana kallon Madina cike da zargi. Ita kanta ta san kalar kallon da Hajiya take mata a yau ba irin na kullum ba ne. Da wa kike waya? Ta sauke numfashi a hankali yadda Hajiyan ba za ta ji ba, sannan ta ce wani abokin aiki na ne. Abokin aikinki? Madina, me kike ƙoƙarin aikatawa? Ko kuma in ce me kika aikata? Ba komai Hajiya, kin ji wani abin ne daban? Hajiya ta maida ƙofar ta rufe ta nufo inda take cike da tsawa. Kar ki maida ni ƙaramar yarinya mana Madina. Ina tsaye a jikin ƙofar nan ina sauraron duk abin da kike faɗa. Wataƙila biki ji da kyau ba ne Hajiya, amma ni babu wanda na yi wa komai. Kawai dai ina waya da abokin aikina ne. Lailan ce abokin aikinki? To yayi kyau. Hajiya na faɗar hakan ta juya ta fice daga ɗakin. Sai Madina ta ɗora hannunta a goshi tana jin wani irin gumi na keto mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fara safa da Marwa a ɗakin tana tunanin abin da za ta faɗa Hajiya ta wanke kanta. Gaba ɗaya ta ji abin da na faɗa ko kuma dai wani ta ji. Ta ɗora duka hannayenta a kai, sai kuma ta jefar da wayar akan gado ta nufi hanyar fita da sauri, ta buɗe ƙofar ta fita. Falo ta fara duba bata ga Hajiya ba, ta nufi kicin, nan ma bata ciki, sai ta jiyo ta nufi ɗakinta. Sai da ta isa gurin ƙofar ɗakin gabanta ya tsananta faɗuwa, ta juya za ta koma, sai kuma ta jiyo, ta miƙa hannu ta buɗe ƙofar, can kuma ta ɗauke hannun. Tunanin yadda za ta wanke kanta take. Ta san idan bata faɗa ma Hajiya gaskiya ba, za ta ƙara jefa kanta ne a cikin wani ramin. Cike da ƙarfin hali ta tura ƙofar ta shiga, gabanta na faɗuwa. Ko sallama kasa yi ta yi, ba kuma zuciyarta kaɗai ba, ya lahirin jikinta rawa yake. Ta ƙarasa kusa da Hajiya ta zauna tana kallonta. Hajiya ta haɗe rai, don ko da wasa bata ɗago ta kalli inda Madina take zaune ba. Hajiya, idan kin san kin zo nan ne saboda ki min ƙarya, ki tashi tun yanzu ki bani guri. Hajiya ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba. Sai da Madina ta kalli wayar da Hajiya take taɓa sannan ta ce gaskiya zan faɗa miki Hajiya. Ba abin da kike zargi ba ne, da gaske abokin aikina nake waya da shi. Hajiya ta kalle ta. Idan ma wani abin ne, ki faɗa min tun da wuri, saboda mai wata fukar hanci. Ƙuruciya na daminki, kina nema ki jefa kanki a halaka. Na ja miki kunne akan Talba amma biki ji ba. Me kika aikata Madina? Madina ta haɗiye yawu da ƙarfi idan tana cika da hawaye. Hajiya, sai kuma ta kasa magana. Ta miƙe tsaye za ta fice daga ɗakin. Idan wata matsala ta doso ki karki tunanin kina da wata uwa da za ta share miki hawaye.
Matuƙar biki faɗa min damuwarki yanzu ba. Juyowa ta kalli Hajiya, hawaye yana sako mata. Faɗa miki damuwata a yanzu kamar ƙara jefa kaina ne a cikin wata damuwar, saboda zaki tsane ni ne ki fara mun faɗa. Kallanta Hajiya take da kyau, tana karanta hawayen da ke sako mata. Zo ki zauna. Ta tako a hankali ta zauna inda ta zauna ɗazu, har lokacin tana hawaye. Me kika aikata? Ta yi shiru sai kuka take. Ki faɗa min damuwarki, wataƙila zan iya taimaka miki tun yanzu. Za mu iya samun mafita a yanzu, ba sai gaba ba lokacin da komai zai rincaɓe mana. Na ma kasa magana ta sai hawaye. Ni mahaifiyarki ce Madina, baki da wata ƙawa a duniyar nan da ta wuce ni. Bayan Allah baki da wanda zai miki maganin damuwarki kamar ni. Ki faɗa min abin da yake faruwa ta yadda zan samu mafita tun yanzu. Hajiya, na aikata kuskure. A lokacin da zan aikata ido na ya rufe, ban ga komai ba har sai bayan da na aikata. Hajiya ta dafa ta cikin sanyin jiki. Me kika aikata? Hajiya, kin san yadda nake son Talba. Ina son shi sosai Hajiya. Ina masa irin son da ko Laila da wadda ya aura yanzu ba sa masa irin shi. Sai ta yi shiru. Hajiya ta ce na sani. Madina ta yi saurin kama hannayen Hajiya ta riƙe. Don Allah Hajiya karki mun faɗa, karki tsane ni. Na san kin yi ta ja min kunne akan Talba. Amma Hajiya, abin da kake so rabuwa da shi abu ne mai wahala, ba abu ne da zai yi cikin sauƙi ba. Har yanzu biki faɗa min abin da kika aikata ba. Hajiya, kin san irin ƙawancen da ke tsakanina da Laila, ba ta iya ɓoye min komai. Na sani. Hajiya, Laila ta taɓa kashe wata mata mai aikinsu, sunanta Baba. Hajiya ta ɗora hannu a ƙirji tana zaro ido. Iya abin da ta ji ko ta sani shine Baba ta tafi ganin gida garinsu, kuma ba a san inda take ba, domin Madina bata faɗa mata komai akan hakan ba. Ta kashe ta? Eh, amma ba da gangan ta aikata ba, a yadda ta faɗa min, kuma na san ba za ta min ƙarya ba. Sai suka ɗauke ta suka saka ta a mota ita da Momi zuwa asibiti. Sai dai kamun su isa asibitin suka ji ta yi kalmar shahada ta daina numfashi. Sai suka yi zaton ko ta mutu ne. Ba ta faɗa min yadda aka yi suka tabbatar da ta mutun ba. Ta dai faɗa min cewar hankalinta ya tashi sosai, kuma Hajiya ta ce idan suka kai ta asibiti dole za a san me ya faru. Gudun hakan yasa suka binne gawarta a tsohon gidan gonar Momi. Ba ta faɗa min yadda suka binne gawar ba, amma ta faɗa min cewa a tsohon gidan Momi suka rufe gawar. Tun daga lokacin sai tsoro ya kama Laila, har mafarkin Baba take. Wani lokacin sai ta kira ni ta faɗa min, ni kuma sai in ce mata dole hakan ya faru ko don haƙƙin rai. To rayuwa ta ci gaba, wallahi ban taɓa tunanin zan aikata wani abu makamancin wannan ba. Jiri ne ya fara ɗiban Hajiya, ta cire hannayenta daga na Madina tana kallonta a tsorace. Kisan kai ke ma kika aikata? Madina ta yi saurin girgiza kai. A'a, ban aikata kisan kai ba. Sai dai son Talba ya sa na aikata abin da ban yi tunani ba. Lokacin da magana auren Laila da Talba ta matso kusa, sai na ji kamar mutuwa ce take matsowa kusa da ni. Saboda ina son Talba, kuma na san abu ne mai wahala Laila ta yarda na auri Talba idan ta aure shi. Hakan ya sa na yi amfani da wannan damar na shirya yadda zan tsorata Laila, saboda na sa hankalinta ya tashi magana auren ta watse. Na so na sa Laila a tilasta rabu da Talba ta hanyar da ba sai wani ya san dalilin rabuwar tasu ba. Shi kuma sai ya kalli hakan a matsayin cin amana, ni kuma sai ya so ni. Ban fahimci me kike nufi da kin tsorata ta ba. Wasiƙa na shirya na aika mata gidansu da duk wani guri inda na san za ta riske ta. Wasiƙa ta tsoratarwa da abin da ta aikata bayan na gano inda gawar Baba take. Wani irin kallo Hajiya take yi ma Madina mai cike da alamar tambaya kala-kala. Gaba ɗaya sai take ganin kamar ba ‘yarta ba. Ta ya ta aikata duk wannan abin? Ya aka kika gano inda gawar take? Ke da wa kuka yi wannan abin, Madina? Ganin idan Hajiya ya kawo ruwa ya sa Madina ta fashe da kuka. Ni kaɗai na aikata haka, sai kuma mutanen da na biya. Ina kika same su? Na yi magana da Jamil ne Hajiya, aikin san shi. Hajiya ta gyaɗa kai. Na kira shi a waya na faɗa masa akwai wani maƙocinmu da yake min cin mutunci yana zagi na. Don haka nake so a ɗauko min shi a bashi kashi a sake shi. Sai ya ce min ba matsala, zai sama min wasu 'yan unguwarsu yaran 'yan siyasa ne, ya san za su iya wannan aikin. Mun yi magana da shi da safe, da yamma ya kira ni ya ce ga inda za mu haɗu mai magana. A washe garin ranar da na dawo daga wajen aiki, na saka Max na tafi can, muka haɗu da su, suka faɗa min zan biya su 20,000 da adireshin inda mutumin yake. Sai na ba su adireshi na ƙarya, kuma na musu kwatancen ƙarya na fuskar yadda mutumin yake. Na karɓi nambar wayarsu. Sai bayan da na bar gurin kuma na tabbatar Jamil ya tafi, sannan na kira su na faɗa musu ba wancan aikin za su yi min ba. Wani daban ne, na faɗa musu ina son na tsoratar da wata ne, kuma zan biya su 500,000. Amma yanzu zan fara ba su 200,000, idan aikin ya cika zan cika musu 500,000.
Sai suka ce min su ba za su iya wannan aikin ba, amma za su haɗa da wanda yake irin wannan aikin. Suka kira shi a waya suka haɗa muka yi magana, sai ya faɗa min inda za mu haɗu. Na je na same shi a gurin muka yi magana, na faɗa masa komai, sai ya faɗa min dokokinsa, cewar zan ba shi 500,000 yanzu, idan aiki ya kammala kuma zan cika mai 500,000, kuma dole na buɗe fuskata ya gani. A dole na buɗe fuskar, sai ce min wai ko na yarda ko ban yarda ba, mun riga mun yi alƙawarin aiki, dan ya riga ya ga fuskata. Wai idan ban amince na aikata ba, zai samu waɗanda nake son aikatawa hakan ya faɗa musu, kuma zai aikata hakan a matsayin ni ce. A dole na amince, wasu abubuwan shi ya shirya yadda za su kasance. Ban san yadda aka yi samu abubuwan da yake tura Laila ba, sai dai idan ya aika mata yakan faɗa min saboda in sani. Amma na faɗa mishi ya dakata daga lokacin da Momi ta fara zargina. Madina bata ƙarasa bajiya ta miƙe tsaye baki sake ta nufi gurin wardrobe ɗinta, tana jin kamar mafarki take. Madina ta ɗaga kai tana kallon mahaifiyarta. Na aikata duk wannan abin ne saboda Talba Hajiya. Ina matuƙar son Talba. Hajiya ta jiyo ta kalle ta hawa yana sako mata. Ki ƙaddara biki aikata komai ba. Ki rufe wannan sirrin ki aje. Bayan shi wannan mutumin, wa ya san kin aikata haka? Laila, saboda ta yarda da maganar Momi, da kuma haɗarin da aka faɗa min Talba yayi na tafi gurin duba shi ba tare da ta sani ba. Mun faɗa wa juna magana ni da ita. A ciki na amsa mata cewar tabbas ni na aikata hakan, amma ba ni na sace Aminatu ba kamar yadda take zargina. Da mamaki Hajiya take kallanta, sannan ta dawo ta zauna. Wa ya sace ta? Yaushe aka sace ta? Madina ta share hawayenta tana haɗiye abu da ƙarfi. Hajiya, na taɓa fuskantar Talba a ofis ɗinsa, ne masa kalamai na nuna ƙauna a gare shi, amma bai saurare ni ba, sai ya kamar bai fahimci manufata ba. A lokacin na san ban yi abin da ya dace ba, saboda yana matsayin mijin da Laila za ta aura. Amma ganinsa da ne da Aminatu a ranar, ya sa na ji cewar baya son Laila, kuma zai iya kamuwa da sona idan har zai so yarinya kamar Aminatu. Ta kai hannu ta share hawayen da ke sako mata. Ranar da na fita da daddare, ban san inda zan je ba, saboda ɓacin rai ina ta yawo ban ma san ina zan dosa ba. Na shiga eriyar Igala, sai na ga farar motar Talba faki a ƙofar wani gida. Har na wuce sai kuma na dawo, na koma nesa da inda ya aje motar tasa na fakatawa motar. Ban san gurin wa ya zo ba, amma na yi tsammanin kogon abokinsa ne, ko kuma wani abin ne daban ya kawo shi. Kuma ni burina a lokacin ya fito na arba da fuskarsa na samu nutsuwa. Ba da wata manufa ne hakan ba. Amma ga mamaki na yana fitowa daga gidan sai ya fito tare da Aminatu, kuma ya rungume ta. Wallahi a lokacin ji ne kamar zan mutu, domin ban taɓa tsammanin Talba zai iya sumbatar yarinya kamar Aminatu ba. Ba ta da komai a yanzu, kuma ita ba 'yar kowa ba ce. A lokacin zuciyata ba ta raya min cewar aurenta Talba yayi ba, domin babu wanda ya san da magana auren. Cikin kuka na haske su da mota. Idan ya tako zuwa gaba sai na matsa baya, idan ya tsaya sai in tsaya. Ganin ina yin baya ya ciro wayarsa. Ban san wa yake son kira ba, ni kuma sai na ji tsoron kar wani ya tarar da ni a gurin. Sai na baya da gudu na fice daga area gaba ɗaya. Ta haɗiye yawo sannan ta kalli Hajiya. Idan zaki tana a ranar na fita na daɗe a waje, har hankalinki ya tashi. Na fita ne saboda na samu sanyin zuciyata da kalaman da na yi ma Talba a ofis. A maimakon hakan sai bakin ciki na ya ƙaru. Na dawo gida cikin damuwa ina kuka. A ranar na faɗa miki cewar Talba baya son Laila, domin da yana son ta ba zai kula Aminatu ba. Hajiya ta ɗaga mata kai tana tana lokacin. An yi haka. A cikin dare ne magana da wannan mutumin da na faɗa masa ina son ya sace min yarinyar. Na faɗa masa yadda zai ce da kuma kalar motar da zai tafi da ita. Washe gari kuma muka je na nuna masa gidan da kaina, amma na faɗa mishi kar ya mata komai. Da farko ita na so na tsorata ta yadda za ta nisanta kanta da Talba. Amma sai hankali na tashi a lokacin da Talba ya ji an sace ta ya haukace, har yake faɗar cewar ya aure ta, kuma yana zargin Laila da Kabir da sa hannu a sace ta. A lokacin tabbas na ga irin son da Talba yake wa yarinya a ƙwaya idonsa, kuma na tabbatar idan wani abu ya same ta ba zai saurara a kowa ba, domin ya yi ta faɗar irin abin da zai yi ma wanda ya saka aka yi mata haka. Hajiya ta rufe baki hawayen idonta ya tsaya cak. Madina ta sauke ajiyar zuciya. Ta ci gaba da faɗin shi yasa na ce ya aje ta a cikin daji ko gona, kuma ya tura Kabir saƙo, saboda shi ne namiji. Na sa ya masa haka ne saboda zargin Talba ya ƙarfafa a kansa. Ita kuma Laila ta ji da wancan plan ɗin, domin rana ɗaya aka aikata komai, sace Aminatun da kuma aika wasiƙar. Hajiya ta kasa cewa komai sai kallonta take da mamaki. Da a ce wani ne ya faɗa mata ‘yarta Madina za ta aikata hakan, ko kuma ta aikata hakan, ba za ta taɓa yarda ba. Wai Hausa suka ce mugunta fitsarin faƙo, sai ka yi ya dawo jikinka. Sannu Madina, lallai kin cika makira.
Kuma ga dukkan alamu gargaɗin da kike wa Laila, ke ma dai shine a kanki. Kamar dai Aminatu ta tsinci dami a kala. Wai Laila ta ce da Mama Saratu anya sunan Aminatu ta bayar ko kwa dai sunanta? To dai akwai lauje cikin naɗi. Ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.